أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. باي haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Alhamis wanda ya dace da 24 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1423 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 28 ga watan 11 shekara ta 2002 miladiya. Idan ba a manta ba, jiya mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 274, allazina yunfiquna amwalahum bil-laili wan-nahari sirran wa alaniya falahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Yau kuma za mu tashi farkon aya ta 275 cikin wannan sura mai albarka, suratul Baqara. Kafin haka akwai 'yan tambayoyi. Mai tambaya na farko yana yin tambaya ne dangane da idda ga matar da aka ɗaura aure tsakaninta da miji, kafin ya riga ya sadu da ita kuma sai Allah ya karɓi rayuwarsa. To za ta yi takaba ko ba za ta yi ba? Zance mafi inganci za ta yi takaba. Haka Abdullahi dan Mas'udu ya bayyana, ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce za ta yi takaba, sannan kuma za a bata mirasi, wato rabon gado kenan, an gane ko? Sannan kuma tana da sadaqul misli in ma ba a farlanta mata sadaki ba, la waksa wala shatat. Haka Abdullahi dan Mas'ud ya faɗa. Da haka dai akwai takaba a kanta don saboda janibin haƙƙin miji. Wato kaga a nan kila wani zai tambaya ya ce, to me yasa inda shi ne ya sake ta babu idda a kanta, amma da ya kasance ya mutu za ta yi takaba? Shari'a din kenan ta sabawa yadda kai kake son ka yi tunani, sai dai ka bi ka sallamawa abin da nassi na shari'a ya tabbatar. Idan mutum ya zo yin raka'atan al-fajri, wato ko tahiyatul masjid kafin wato ainihin sallar isha ko kafin asuba da sauran nafiloli da ake yi bayan sallar magariba da lisha, shin zai karatu ne a bayyane ko a asirce? Ka'ida wadda take amma a cikin nafilfilin dare shine bayyana karatu. Amma akwai nafilfili da ake kira rawatib. Nafilfilin da ake kira rawatib gaba ɗaya karatunsu a sirrance ake yin su, sawa'un an yi su da rana ne ko kuma an yi su a wani ɓangare na dare. Nafilfili da ake kira rawatib kuma su ne rakawo'i 10 ne ko 12, 12 da manzo Allah ce dukkan mutumin da ya kiyaye su za a gina masa gida a cikin aljanna. Raka shida suna da alaka da sallah azhar, huɗu kafin azhar, biyu bayan ta, kaga shida kenan. Sannan sai raka'a biyu bayan sallar magariba, kaga takwas kenan. Sai raka'a biyu bayan sallar isha'i, kaga 10 kenan. Sai raka'a biyu raka'atan alfajr kenan, wanda ake kafin sallar alfajr. To waɗannan nafilfili da ake kira arrawatib gaba ɗaya karatun su ana yi ne a sirrance, haka sunnar Manzon Allah ta tabbatar. Amma banda su, sauran nafilfili da ake yi a cikin yanki na dare to za a bayyana karatu ne, waɗanda ake kuma a wani ɓangare na rana su kuma za a sirranta karatu ne. Ina fata an fahimci wannan. Ya halatta magada su raba gadon gidan a tsakaninsu tun da sun san estimate na gidajen ko kuɗin da mahaifinsu ya kamata ya bari? Ma'ana abin da yake nufi cewa su raba su da kansu ba tare da sun je kotu ba. Idan za a yi adalci babu laifi, matuƙar za su raba ne akan ka'idoji na Alkur'ani da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tun da rabon gado wani abu ne da Allah ya jibinci nauyin raba shi da kansa. Yusikum Allahu fi auladikum lizzakari mislu hadhihi al-unsayayn, wannan ayar har zuwa ƙarshen ta, da kuma walakum to kuma abin da ya rage sai zanto fali aula rajulin zakar ko fali aula waladin zakar. Idan mutum ya hada wannan sai su bashi. To da haka idan suka raba gwargwadon yadda ayoyin Alkur'ani suka nuna da hadisan manzon Allah babu laifi. Amma amfanin zuwa kotu su raba shi ne dan kar wata rigima ta taso daga baya, dan kar a samu son zuciya. Za a fi ba su shawara su je kotu su raba musu, ko idan sun yi rabon a tsakaninsu sun rubuce sun lissafe komai da komai abin da ya kamata kowa ya samu, Su je kotu ta yi endorsing, ta sa hannu cewa eh, ta yadda da wannan rabon. Alal akalli wannan shine abin da zai magance rigima, dan kar a zo daga baya wani ya tayar da rigima ko husuma. Wannan yake cewa, shin idan aka yi wa mace zihari ana da damar yin kome? Farko dai ya kamata ka sani shi zihari ba saki ba ne ba. Dan mutum ya yi wa matarsa zihari baya nuna ya sake ta, aurensu yana nan a tsakaninsu. Abinda aka haramta masa ya ce zai ci gaba da saduwa da ita ba tare da ya yi kafara ba, shine abin da ayoyi a farkon qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah suka bayyana. Amma zihari ba saki ba ne ba. Dan haka ma yasasshen zance ne. Allah ya ce wa innahum la yaquluna munkaran min alqawli zura. Abinda suka faɗa ƙarya suka yi, kuma zance ne munkari. Cewa da suka yi wai matayensu kamar iyayensu da suka haife su suke, suna nufin haramta matansu, wannan zancen ƙarya ne. Ma hunna ummahati in ummahatuhum illa allai waladnahum. Ƙarya ne, iyayensu ba ne, ba su da waɗansu iyaye sai waɗanda suka durƙusa suka haife su. Da haka kaga magana ce munkarin magana. Da haka ba za a ce wai dan mutum ya zihari shikenan kuma aurensa ya rabu ba, sai dai Allah ladabtar da shi cewa ba zai koma ba gare ta ya ci gaba da saduwa da ita har sai yayi kafara. Shine sun mai udu min maqalu fa tahriru raqabatin min qabli an yatamassa zalikum tu'azuna bih wallahu ma ta'maluna khabir faman lam yajid fa siyamu shahrayn mutatabi'ain min qabli an yatamassa faman lam yastati fa it'amu 60 miskinan zalika litu'minu billahi wa rasulihi wa tilka hududullahi wa lil kafirin azabun alim. Wannan shine hanyoyin da zai bi kafara. Ma'ana dai zihari ba saki ba ne. Wannan kuma yake cewa idan an yi wa mace aure da sunan wa za a riƙa kiranta, sunan babanta ko sunan mijinta? Wannan mun riga mun yi bayani tun da daɗewa. Allah ce ud'uhum li abaihim huwa aqsatu inda Allah. Kowa za a kira shi ne da sunan babansa. Mace a kira ta da sunan babanta, namiji ma a kira shi da sunan babansa. Kiran mace da sunan mijinta wannan al'ada ce ta arna, saboda sun zo sun yi mana mulkin mallaka, yana daga cikin kayan gadon da suka bar mana muke ta amfani da shi, wanda ya kamata mu watsar musu da kayan su. Ina fata an fahimta. Nassin Alqur'ani ya nuna kowa a kiraye shi da sunan mahaifinsa. Ud'uhum li'aba'ihim huwa aqsatu 'inda Allah fa in lam ta'lamu aba'ahum fa ikhwanukum fid din wa mawalikum. Tunda dai har waɗansu tituna da tura mulkin mallaka suka bar mana a biranenmu da sunayensu, yayin da muka sami yanci sai muka canja muka sanya sunayen waɗansu dattijanmu ko waɗansu 'yan garinmu. To me zai hana kuma sun bar mana wata muguwar ɗabi'a ko mu watsar da ita mu ɗauki ɗabi'a mai kyau? Balantana abin da ya ci karo da koyarwar addininmu. Don haka wannan yakan faru ne ga waɗanda suka tasirantu da karatun boko na zamani, sai mutum a riƙa kiran matarsa da sunansa, wance wane, wance wane. Wannan kuskure ne, ya saba na alqur'ani. Matan annabi gaba ɗaya ba wanda aka kiraye ta da sunan annabi, kowace da sunan babanta. Zainab sai a ce bintu Jahash, Aisha sai a ce bintu Abubakar, Hafsa sai a ce bintu Umar, Safiya sai a ce bintu Huyayy bin Akhtab. Kowace da kaga wannan babanta bai Yahude ne ma, amma da haka aka riƙa kiranta Safiya bintu Huyayy bin Akhtab, saboda ka'idar kowa a kira shi da sunan mahaifinsa dan a san dangantakar kowa yana da baba. Allah fahimtar da mu. Wannan ta ce tana ƙarƙashin igiyar auren wani, to amma kuma ya bayyana dai daga baya cewa sana'ar da yake ta haramun ce, don haka da haramun yake ciyar da su da tufafi da komai da komai. Yanzu ya za a yi? Wallahi ni ma ban san yadda za a yi ba. Haramun dai sunanta haramun, ko ba haka ba? Wato akwai fatawar da malamai suke faɗa wadda ni nukan ilimi ne dai dole ka faɗe shi, amma nukan ɗan kauce masa wani lokaci saboda mutane sukan ribaci fatawa sai su yi amfani da ita ba kai yadda kake nufi ba. Wato haramun takan zama haramun ne a hannun wanda ya aikata aikin haramun din. Lokacin da ya mallaki abu ta hanyar haramun, shi haramun ne a kansa. To kai idan ya baka kyauta ko kuma ya baka a matsayin sadaka ko kuma kuka yi cinikayya da shi ko kai masa aiki ko kai masa leburanci ko kuma dama akwai wani wajibinka a kansa dole ya yi maka, sai ya yi maka da waɗannan dukiyoyin na haramun, to kai ɗin baka ci haramun ba. Ina fatan kun fahimta.
Saboda haka kai din baka ci haramun ba. Wannan shine abin da da yawa daga cikin malamai suke faɗa. To amma kuma zama da shi yana cin haramun kaman amincewa ne da wannan sana'a tasa ta haram, wanda tun farko ma dama bai kamata a bashi aure ba sai an tantance menene sana'arsa. Idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Manzo Allah ce dukkan mutumin da ya zo kuka amince da ɗabi'unsa, kuka amince da addininsa, sannan ne za ku bashi aure. An amince da addininsa, an amince da ɗabi'unsa. To kaga yana daga cikin ɓangaren amincewa da addininsa ya kasance hanyar da yake cin abinci ta halalci. To yawanci iyaye ba sa bincike akan wannan, wane ne yake da matsayi, waye zai kaza, waye zai kaza, shi suka fi bayar da mayar da hankali akai. Allah ya tsare mu. Wannan kuma ɗaliba ce, sun yi aure da ita da wani ɗalibi ɗan uwanta, dukkanin su suna karanta medicine. Shin ya halatta wai su yi kar su haihu sai sun kammala makaranta, su ɗauki matakin da kar su haihu, ganin cewa kada haihuwan ta gurguntar da karatunsu? Wallahu alam. Wannan ya ce da idan kana sallan tarawihi mukan ji kakan rera addu'o'i na alqanut, kuma wannan shekara sai muka ji ka dina rerawa. Ne ga alqur'ani. Manzo Allah ce laysa minna man lam yataghanna bil qur'an, baya cikin mu wanda bai rera alqur'ani ba. Wato ba so mutum yawa qur'ani karatu kamar na jarida, kamar alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani arrahimi maliki, a sai ya rera rera shi ake so wajen karatu. To addu'o'i kuma ba a rera, alqunut kuma addu'o'i ne ba a rera. Saboda haka da muna rerawa kuma sai muka gane kuskure ne, shikenan sai muka daina. Me ne rikici a ciki? Me ne rikici a ciki? Dan haka duk wanda ya ga da ina rerawa yanzu na daina, to tabbas na fahimci cewa kuskure ne. Ya kamata ka fahimci cewa shekara 8 ko 9 da suka wuce baya lokacin da muke alqunut duk muna yin ta ne bayan mun dago daga ruku'i. Amma daga baya sai bincike ya kai mu ga cewa ai alqunut in dai tana wazin ce wadda wata musiba ta faru ita ce ake yi bayan dagowa daga ruku'i. Amma alqanut wadda ake a cikin wuturi, manzon Allah yana yin ta ne kafin ya ruku'i. Wannan shi ya dace da sunna. Da haka idan mutum ya yi ta bayan ya dago daga ruku'i baya da hujja, inda ta fuskar hadisi baya da hujja. Kun fahimta? Shi kenan yanzu sai zanto duk lokacin da muke alqanut muna yi ne kafin mai kafin ruku'i, dan shi sunna ta tabbatar. Wancan kuma rashin sani ne ko ƙaramin bincike. Yanzu ko muka yi bincike Allah ya sa mu gane, shi kenan sai ya canja. Mutum ba zai zo ya daƙile bai ce ai haka muka gane, ai haka muka taɓa faɗawa almajiran mu, ai yanzu idan mun faɗa za a ce mun yi tufka da warwara. A je a faɗa ka yi tufka da warwara, kai dai ka san za ka fita gaban Allah lami lafiya. Sai ne abin da yake hana waɗansu malamai kenan ba sa iya bincike. Ai abun kunya ne ma a ce ka yi shekara 10 a daƙile wuri guda kana ta maimaita abu ɗaya, kowa ya san baka bincike kenan. In kana bincike dole sai ka ɗan za ku ɗaga gaba ko yaya, sai ka ɗan matsa. Amma shekara 10 wuri ɗaya ai ka mutu wallahi. Amma in kana bincike, abin nan Imam Shafi'i yake cewa ban taɓa yin bincike ba na ilimi na ƙaru da wani ilimi face sai ilimin da na samu ya nuna min ashe ni da je jahili ne. Imam Shafi'i ba kenan. Yace lokacin da duk na yi nazari na fahimci wani abu, abin da na fahimta sai ya bani koyarwar ashe ni da je jahili ne. To kullum sai mutum yana bincike, kullum sai mutum yana karatu. Idan baka karatu baka bincike, me zaka ce kenan? Ba abin da zaka faɗa mutane. Jama'a da suke sauraron ka amana ce Allah ya danka a hannunka, kuma dole ka faɗa musu gaskiya, sawa'un cikin abin da ya musu daɗi ko bai musu daɗi ba. Wani lokacin su ji daɗi, wani lokacin su ji haushi, wani lokacin wani ya fushi, wani ma ya wata baya maka magana daga baya ya dawo. Haka dai gaskiya guda ɗaya ce dole ka faɗa. Duk wanda ya ji haushi sai ka bashi haƙuri, ba faɗa kake nema da shi ba. Kai ma baka so ya ji haushi ba, tsautsayi ne ya ji haushi, amma ba haka ka so ba. Wannan magana ta 11 September sai tambaya ta ake kullum kan maganar 11 September, takarda da aka rubuta wata da Hausa wata da Turanci, maganar cewa waɗannan abubuwa da suka faru na 11 ga watan September a shekara ta 2001, wai ayoyi da cikin Alkur'ani cikin suratul Tauba sun nuna haka. Ina jin duk kun samu takardun, amma wadda take cewa a Dama na farko dai 11 ga watan Satumba, wannan abu watan tara kenan, wai bene na tara ko menene 11 kuma ne menene menene jurfin harin sunan wannan titin dama da abin ya faru inda gidajen suke Jurf Har da sauransu. Wallahi wannan fassara Qur'ani ne da ganganci. Wancan abu da yake cikin suratul Tauba gaba ɗaya Allah na ba da bayanin abin da zai faru ne ranar tashin kiyama. Wannan kuma ya faru a nan a America. Ma'ana idan ka fassara wannan abin da ya faru na 11 September da waɗannan ka fassara ayoyin da shi, kana nufin wannan azabar da aka yi masa a nan shi kenan ta wadatar, ranar tashin kiyama ba su da azaba. Don ka ɗauke ayar daga ma'anarta na azabar kiyama ka kawo ma'anarta na azabar ina. To idan an tashi kiyama kuma sai a musu an riga an gama. Sannan kuma kowa ya yarda cewa a wannan benaye da aka rusa akwai musulmi da suka mutu a ciki, su ma kuma ka ce shi kenan fanhara bihi fi nar jahannama duk ta shafe su. Wannan ganganci ne, fassara ayoyin Alqur'ani ne da ganganci, har ma wai a sa abin ne a ilimi kuskure. Inda da lokaci mu bi ayoyin mu na magani ya za su taimake mu kan wannan fassara, ba su taɓa taimaka mu kan wannan fassara. Kuma irin wannan abin da yake haifarwa shine Allah ya saukar da Qur'ani don ya zama shiriya, sai waɗansu masu irin wannan bincike binciken na mu'jiza suka mai da Alqur'ani ya zama shaida. Menene shaida? Qur'ani yana nan a zaune a gidan tarihi, da wani abu ya faru an yi bayani sai ka ce da dama Qur'ani ya ba da shaida, sai ka kawo Qur'ani ya zama shaida na faruwar wannan abin, aikin sa shaida a madadin ya zama littafin shiriya. Allah kuma ya ce wa nazzalna alayka kitaba tibyanan likulli shay wa hudan wa rahmatan wa bushra lil muslimin. Da haka ni kam kwata kwata ban yadda da wannan fassarar ba. Na karanta ta tun a Kano kafin in zo na, amma wallahi bata gamshe ni ba. Ta saba wa ayoyin Alqur'ani, ta saba hadisan manzon Allah. Sauran lokaci idan Allah ya kai mu wani lokaci da za mu yi bayani da faɗi ma ta tabbata, amma dai wannan shine fahimta ta game da wannan matsala ne. Eh? To Allah ya ba su lafiya. Jiya waɗansu bayan an tashi daga tahajjud sun yi hadari akan hanyar komawa gida, don haka suna buƙatar ƴan uwa su taimaka musu da addu'a. Ubangiji ta Allah ya kawo musu sauƙi. Malam sai mu karanta aya da take gaba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس. ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا وأحل الله البيع وحرم الربا، فمن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف وأمره إلى الله، ومن عاد فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Ubangiji ce allazina ya'kuluna riba, lallai waɗanda suke cin riba. Lafazin al'aklu a nan gurin yana nufin alkasbu wal akhdhu, waɗanda suke karɓar riba, waɗanda suke tara dukiya ta hanyar riba. Domin ta iya yiwa mutum ba ci yayi ba da ya samu dukiyar, tufafi yayi, ta iya yiwa ba tufafi yayi ba gida ya gina, ta iya yiwa mota ya saya, ta iya yiwa waɗansu kadarori ya saya da wannan dukiya. Amma sai aka yi ba da bayanin al'aklu dan shine galibin abin da ɗan adam ke yi, ba wai dan saboda takaituwa akan cewa bai zama laifi ba sai lokacin da ya kasance ci yayi a ciki ba. A'a, kowane irin abu yayi daidai yake da shi. Da haka allazina ya'kuluna riba, waɗanda suke mu'amala da riba, waɗanda suke tara dukiya ta hanyar riba, la yaqumuna, ba za su tashi ba daga cikin kaburburan su a ranar tashin kiyama, illa kama yaqumu allazi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas, sai kamar mutumin da shaytan ke rinjayarsa, ke yin tangal-tangal da shi min al-mas, saboda shaytan ya shafe shi. An gane ku? At-takhabbut shine tafiya ba bisa saiti ba, mutum yayi dama yayi hagu, kamar dai wanda yake cikin farfadiya. To wannan ita ce sifar da maciya riba za su tashi daga cikin kaburburan su akan ta ranar tashin kiyama, tamfar mutumin da farfadiya ta kama shi.
Tamfar mutumin da aljan ya shafe shi. Zalika, hakan zai faru ne a gare su, bi annahum, dan sun ce, qalu, dan sun ce, innamal bai'u mislu riba, wai lallai sani dai ka saye da sayarwa kamar riba yake wajen halacci. Allah ce wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. Ubangiji ta'ala ya halatta kasuwanci da saye da sayarwa, amma kuma ya haramta riba. Faman ja'ahu mau'izatun min rabbih, dukkan wanda wa'azi ya zo masa daga wajen ubangijinsa, fantaha, sai daina mu'amala da riba wajen saye ko sayarwa, falahu ma salafa, to abin da ya riga ya wuce a baya kafin ya san haramci ya zama halal. Wanda ya ci ko ya sha ko ya yi tufafi kafin ya ji haramci, shikenan ya zama halal ne a kansa. An gane ko? Wa amruhu ila Allah, al'amarin sa yana wurin Ubangiji subhanahu wa ta'ala wajen yafewa, wajen gafarta masa. Wa man ada, wanda ko ya sake komawa daga baya bayan ya ji wa'azi da gargaɗi, fa ulaika ashabun nar, irin waɗannan su ne ma'abota wuta, hum fiha khalidun, kuma suna masu dawwama a cikinta, ma'ana idan sun shiga za su dawwama. Allah ya tsare. To wannan aya ce kenan da ta kausasa harshe kan mutanen da suke ta'amuli da riba, har ma suka ce innamal bai'u mislu riba. Wato inda zaka gane zurfi ko faɗin kuskuren da suka fada a ciki, da awarsu cewa innamal bai'u mislu riba. Wato zaka gane wannan idan ka san at-tashbihu a cikin harshen Larabci. Lokacin da na ce ai Zaidu kamar zaki yake, ina nufin wajen mai jarunta. Lokacin da na ce ai Zaidu kamar teku yake, ina nufin wajen mai kyauta. To a lokacin nan ina kamanta kyautar Zaid da kyautar teku, kamar yadda nake kamanta jaruntar Zaid da kuma jaruntar zaki. To lokacin da aka samu irin wannan kullaceceniya ko kamanceceniya, lallai a samu wa aka kamanta, kuma lallai a samu wanda aka kamanta da shi. A nan idan na tambaye ku wa na kamanta, sai ku ce da ni wa Zaid. Na kamanta shi da wa? Teku, ko na kamanta shi da zaki? To lokacin da duk aka kamanta wane da wane a ka'idar Larabci, aka ce wane kamar wane yake waje kaza, abin da ake nufi sun yi tarayya wajen wannan sifa, sai dai ba sun raba ba ne daidai wa daida. Wanda aka kamanta da shi shi ya fi kaso mai tsoka na sifar, shi wanda aka kamanta ɗan kaɗan ya samu. Abin nufi idan na ce Zaidu kamar teku yake wajen kyauta, to da Zaidun da tekun wanne fi yawan kyauta? Teku ya fi. Da haka da na hararo sifar kyauta ta tare da shi, na so in jingina ma Zaidu kyauta, sai na kamanta shi da abin da ya fi shi kyauta da yawa. Ina fatan kun fahimta. Ha kuma lokacin da na kamanta shi da zaki, da shi da zaki wanne fi jarunta? Zaki ya fi jarunta. Dan haka sai na kamanta shi da shi dan in dan san masa wani ɓangare na jarunta, dan shi zaki ya riga ya shahara da cewa shi jarumi ne, kamar yadda teku ya shahara da cewa kyauta ce. Ina fata an fahimta. Idan duk kun fahimci wannan, sai ku koma wajen zalika bi annahum qalu innamal bai'u mithlu riba. Sai suka ce wai saye da sayarwa kamar riba take. Wato kenan saye da sayarwa halal ce, riba ma halal ce, amma wacce ce tafi zama asali a aƙidar su wajen halacci? Riba ce tafi zama asalin halacci. Da haka kasuwanci ma kamata yi yayi kama da ita ma kafin ya zama halal. Kun fahimci munin kalmar? Wato larabci yana da faɗin ma'ana malam, shi yasa Ubangiji ta Allah saukar da Alqur'ani. Qalu innamal bai'u mithlu riba, da kamata ya ce innamar riba mithlu bay, dai shi al-bai'u din shine al-aslu fihi al-hilm, asali dangane da hukuncin sa halacci, amma riba asalin ta ba halacci ba ne. Amma dan su yi da'awar halaccin ta sai suka nuna al-aslu fil riba al-hillu wal aslu fil bay' adamu al-hilli wa innama yahillu indama yushabihu riba. Ina fatan kun fahimta. Wallahi da kun fahimta na tabbatar da kabarar da za ku yi ta yawa, babu ku fahimta. Allah ku, Allah ku, na san dai waɗansu sun fahimta, waɗansu sun fahimta ko shakka babu. Shikenan sauran sa je su yi nazari su ma su gano. Sai Ubangiji ya mayar musu da martani sai ce wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. A cikin wannan jumlar mayar da martani ne kan da'awar halaccin riba da suka yi. Sai Allah ce a'a, kan da'awar kai misliya, su sun ce innamal bai'u mislu riba, sun ce da riba da kasuwanci dan juma ne da dan jummai, dan wane da dan kani, daidai waje da suke da juna. Sai Ubangiji ta Allah mayar musu da martani da.
Dan ya kore wannan kamanceceniya sai cewa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. Tunda wannan halal ne, wannan haram ne, ta yaya za su yi kama da juna? A ce da'awar cewa albai'u mislu riba ta zama ƙarya, domin arriba ya zama haram, albai ya zama halal, ta yaya za su yi kama da juna? Ma'ana wannan jumla ta faɗin Allah ta'ala wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba ta zo ne alal asalati domin ta kore kamanceceniyar da suka yi da'awa tsakanin riba da kasuwanci. Ta zo kuma don ta ba da ma'ana ta biyu domin ta ba da halaccin kasuwanci da kuma ba da labarin haramcin riba. Abu guda biyu ne. Kaga kore kamanceceniya daban, tabbatar da hukuncin riba da hukuncin kasuwanci shi kuma daban. Ina fata an fahimta. Ubangiji ta lace zalika bi annahum qalu innamal bay'u mithlu riba wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama riba. Fadin Allah ta'ala ahalla Allahu al-bay'a, wannan ya nuna cewa asali a cikin kasuwanci kowace irin hulɗa ta kasuwanci halal ce, baka da'awar hulɗa kaza ta kasuwanci haramun ce sai in kana da nasi. Wato kamar wannan aya ta ba da bayani ne na abin da yake halal. Hadisai da suka zo suka yi bayanin haramcin waɗansu nau'ika na kasuwanci, to waɗannan sun zare, sun rage faɗin ayar, ko kuma sun yi nassi kan abin da yake na haram, kamar a ce bai'ul munabaza ko bai'u kaza ko bai'u kaza da manzon Allah ya bayanin su illa billah a cikin hadisai. Dukan waɗannan yan kaɗan ne idan an kwatanta da nau'in da suka fi yawa. Nau'i na halal cikin kasuwanci shi ya fi yawa sama da nau'i na haram, domin nau'i na haram tara galibi dai waɗanda suka fito ƙarar cikin hadisi nau'ika guda tara ne. Waɗansu malamai su kai su 11, waɗansu su kai su haka dan za su yi istinbati. To amma idan ka ce tara ne ko idan ka ce 10 ne ko ma kaddara nau'ika 20 ne kaɗai suka zama haramun a cikin nau'ikan kasuwanci, sauran da suka rage duk sun zama mai kenan, sun zama halal. Kaga abin da aka halatta ya fi wanda aka haramta yawa kenan. Shine wa halallahu al-bai'a wa harrama riba. Ubangiji ta'ala ya halatta kasuwanci amma ya haramta riba. Faman ja'ahu maw'izatun min rabbih fantaha falahu ma salaf wa amruhu ila Allah wa man ada fa ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Dukkan wanda ya koma bayan ya ji bayanin kasuwanci cewa bayan ya ji bayanin riba cewa haramun ce ya ci gaba da mu'amala da ita, to irin wannan suna cikin yan wuta kuma za su dawoma a cikin ta. Allah tsare. Sai Allah ce
يمحق الله الربا ويربي الصدقات والله لا يحب كل كفار أثيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Ubangiji ce yamhaqullahu riba, wato Allah yana tafiyar da albarkar riba. Dukan dukiya da aka samu ta hanyar riba, Ubangiji na tafiyar da albarkar ta. Za ka ga dukiyar da yawa, amma kafin wani lokaci ta riga ta sarwanta, ta lalace, kamar ma ba a tara ta. Wa yurbi sadaqat, amma yana haɓaka sadaka, sai ga Ubangiji ta Allah ya sanya albarka a ciki. Ma'ana dukkan dukiyar da mai ita ke fitar da haƙƙin Allah a cikin wajibi, sai kaga wannan dukiyar Ubangiji ta Allah ya sanya albarka a ciki. An fahimta ko? Shine yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqat wallahu la yuhibbu kulla kaffarin asim. Ubangiji ta'ala baya son kulla kaffarin, dukkan wani mai yawan kafircewa, asiyam mai yawan zunubi ko mai yawan laifi. Innal ladzina amanu wa amilus salihat, amma lalle waɗanda suka yi imani kuma suka yi ayyuka na gari, wa aqamu salata wa atu zakka, kuma suka tsayar da sallah suka bayar da zakka, lahum ajruhum inda rabbihim, to suna da lada na musamman da auren ubangijinsu, wala khawfun alaihim, babu jin tsoro a gare su, wala hum yahzanun, kuma ba za su yi bakin ciki. Talatin.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا إن كنتم مؤمنين. فإن لم تفعلوا فأذنوا بحرب من الله ورسوله، وإن تبتم فلكم رؤوس أموالكم لا تظلمون ولا تظلمون.
Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu, Ya waɗanda suka yi imani, ittaqullah, ku tsoraci Allah ta hanyar bin umarninsa da hannuwa daga abin da ya hana. Wa zaru ma baqiya min riba, kuma ku ƙyale, ku rabu da abin da ya ragowa min riba, na riba, in kuntum mu'minin, in har kun kasance masu imani da Allah. Ku daina ta'amuli da riba. Irin hulɗar da kuka kulla cewa za a ba ku riba, daga lokacin da kuka ji wannan aya sai ku karɓi asalin dukiyarku, ribar da aka yarjejeniya da ku, ku ƙyale ta, kar ku karɓa, in dai har da gaske ne kun yi imani. Allah ce fa in lam taf'alu, in ko ba ku aikata hakan ba, fa azanu bi harbin min Allah wa rasulih, to ku shirya ku bai wa junan ku shela ga wani yaƙi daga Allah da manzansa. Ma'ana ku ɗaura ɗamara tsakaninku da Ubangiji za ku yi yaƙi da shi, ku ɗaura ɗamara tsakaninku da manzon Allah za ku yi yaƙi. Wa in tubtum, in ko kun tuba, falakum ru'usu amwalikum, to asalin kawunan dukiyarku sun zama naku. Asalin dukiyarka, asalin jarinka, ka ba da ₦1,000 kan cewa ƙarshen wata ₦1,100 ce za ta dawo. Duk lokacin da wani watan ya zo wata ɗari ta hau, ta yadda har in an yi wata 10 sun zama 2,000, har in an yi wata 20 sun zama 3,000. To sai kuma ka ji wannan haramci, to shi kenan Allah ce fa in tubtum, idan kun riga kun tuba kun daina, falakum ru'usu amwalikum, sai ka karɓa asalin dubu ɗinka guda ɗaya da ka bayar. Duk abin da ya hau kai, sawa'un 1,000 ne, 2,000 ne, 3,000 ne, ba za ka karɓa. La tazlimuna wa la tuzlamun, ku ba a yadda ku zalunci wani ba, kuma ba za a zalunce ku ba. Domin idan an ce a tun da ka bayar da bashi da riba, yanzu ka da can kana yi, yanzu ka ji haramci, to bai halatta ma ka karɓi dukiyar ba gaba ɗaya. To kaga a nan gurin kai kuma asalin dukiyar ka ya tafi. Idan kuma aka ce a'a yanzu ka karɓa, kaga kuma abin da ka ɗora wancan na riba shi kuma ka cuce shi. Amma sai aka ce karɓa asalin dukiyar ka, abin da ya hau kai din ne sai ka ƙyale shi. Shine la tazlimuna wa la tuzlamuna, wato ba za ku zalunta ba kuma ba za a zalunce ku. Ya kamata mu sani cewa ita riba tana shiga cikin harkoki na kasuwanci. Bari mu ɗan yi ɗan bayani kaɗan da zai ba da haske game da ita, wanda yake zai zama kamar mataki ne na farko na mutum ya fahimci menene riba. Na farko dai akwai riba ta jahiliya, wadda ita ce ta fi muni. Riba ta jahiliya shine sai ka baiwa mutum bashi, yayin da duk kai masa jinkiri na wani adadin kwanaki, za ka yi masa jinkirin ne bisa ga yarjejeniyar, shi kuma zai ɗora wani abu akan asalin abin da ya karɓa. Wato suna masa bayanin cewa zid wa ta'ajjal, wato na baka rancen ₦1,000 zuwa ƙarshen wata, da wata ya zo sai ka dawo da ₦1,100. Da wata ya zo baka dawo da ₦1,100 ba, kana buƙatar wani sabon jinkirin wani wata na gaba, to sai ce sai ka ƙara wata ɗari ɗin akai, ya zama 1,200. In ma wancan ya zo kana buƙatar wani jinkirin wani watan, sai ce to kuma za ka ƙara wata 100. Shine zid wa ta'ajjal. An gane ko? Ma'ana ƙara wani abu a cikin adadin kuɗin da na baka, ni kuma zan yi maka jinkiri na wani adadin kwanaki. Yayin da duk bashin ya daɗe, yayin da kuɗi suka ƙara hawa, har ana nan wata rana ribar da za ta shiga ciki za ta ninninka uwar kuɗin da ka bayar. Sai ka karɓi ₦10,000, watan wata rana sai ta zama 100,000, wata rana ma 200,000. Ko ka je banki ka karɓi bashi na miliyan 1, ana nan watan wata rana ya zama miliyan 5, ya zama miliyan 10 ko wani abu sama da haka. Haka ne ko ba haka ba ne ba? To wannan ita ce riba mafi muni wadda Allah madaukakin sarki ya haramta. Ya ayyuhallazina amanu la ta'kulu riba ad'afan mudha'afa wattaqullaha la'allakum tuflihun wattaqun nar allati u'iddat lil kafirin wa ati'u Allah war rasul la'allakum turhamun. Ubangiji ce ya waɗanda suka yi imani, la ta'kulu riba ad'afan mudha'afa, kar ku ci riba ninkin baninki. Wato wannan ita ce ninkin baninki. Mutum ya bayar da 1,000 ta zo ta zama 2,000 wata ran, ko mutum ya karɓi 1,000 ta zo ta zama 3,000 a kansa wata rana, ko 5,000 a kansa wata rana. Ad'afan mudha'afa ɗin mafi munin riba kenan da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya haramta. Da haka ya kamata mu kiyaye wannan ƙwarai da gaske a cikin mu'amalolinmu. Daga nan gurin sai abin da ake kira ribal fadli. Ribal fadli, ribal fadli takan faru ne a cikin jinsin waɗansu ababai na sayarwa ko nau'ikan ababen sayarwa sanannu guda shida, wanda manzon Allah ya nuna in za mu yi cinikayya da su, to lallai ne ya kasance mun sayar da su daidai wa daida kuma hannu da hannu. Kalmar daidai wa daida, abin da na baka shi ka bani lokacin da za mu musaya. Kalmar hannu da hannu a yanzu, ma'ana an yatimma taqabudu fi majlisil bai, a yanzu na baka a yanzu ka bani. Ba maganar cewa zan baka yanzu kai kuma sai gobe ka kawo mun naka. Idan an yi haka riba ta shiga.
Waɗannan nau'ikan al'amura ne guda shida wanda su ne asali a cikin ribal fadli. Abu na farko, abu na ɗaya da na biyu sun shafi kuɗi, zinari da azurfa. Na uku da na huɗu da na biyar da na shida sun shafi kayan abinci. Zinari da azurfa kaga sun shafi kuɗi. To abin da ya shafi kayan abinci shine alkama, shine dabino, shine asha'ir, shine gishiri. Guda nawa kenan? Hudu. Manzon Allah ya ce az-zahabu biz-zahabi wal fiddatu bil fiddati wal hintatu bil hintati, ko kuma al burru bil burri wash sha'iru bis sha'iri, sai kuma me? Wal milhu bil milhi, sai ce yadan bi yadin mislan bi mislin ko sawa'an bi sawa. Ma'ana lokacin da zan sayar maka da zinariya kai ma ka bani zinariya, in sayar maka da azurfa kai ma ka bani azurfa, in sayar maka da alkama dan ka bani alkama, in sayar maka da sha'ir dan ka bani sha'ir, in sayar maka da dabino dan ka bani dabino, in sayar maka da gishiri dan ka bani gishiri dan uwansa, lalle mu sayar da shi bisa ga wannan sharuɗa guda biyu, ya zanto mislan bi mislin, daidai wa daida. Kilo ɗaya na baka, kai ma kilo ɗaya zaka bani. Ko da nawa ɗin ya sha bamban da naka ta fuskar inganci, alkamar ka ta sha bamban da tawa, baya halatta in zo in ce tunda alkama ta mai kyau ce, taka mara kyau ce, to ga tawa kilo ɗaya ka bani taka kilo 2. Idan mun yi haka riba ta shiga ciki. Ina fata an fahimta. Ko da gishirinka mai kyau ne nawa mara kyau ne, ba shi halatta ka ce ga naka kilo 1 ni in baka nawa kilo 2. Idan mun yi haka riba ta shiga ciki. Ha kuma idan azurfa ce, dole ya kasance gram 20 na azurfa na baka, kai ma gram 20 na azurfa ka bani, ko gram 30 na baka na zinariya, kai ma gram 30 na zinariya. Ko da nawa zinarin gyararre ne, an riga an sanya wuta an yi masa aiki an fitar da kwamto ko dattinsa, kai kuma naka yanzu aka hako shi da ƙasa a jiki ko da datti a jiki, lalle ne mu sayar da shi daidai wa daida. Ko da nawa zinarin yanzu aka hako shi an gyara shi ba a kera komai da shi ba, kai kuma naka an yi awarwaro da shi, an yi sarka da shi, an yi waye waye da shi, dole dai ya kasance idan na baka gram 30 kai ma 30 zaka bani, idan na baka 50 kai ma 50 zaka bani. Kuskure ne in ce zan ba da nawa 30 ka ba da naka 20, duba da cewa naka din an kera shi, an yi yan kunna da shi, ni ko na ba a kera shi ba. Idan mun yi haka riba ta shiga. Ina fatan kuna fahimta. To waɗannan su ne ababen da ake awo da su, zinari da azurfa dangane da kuɗi, sai alkama da dabino da gishiri da sha'ir dangane da abin da ya shafi kayan abinci. A nan ba a yi maganar shinkafa, gero, dawa, wake, gyaɗa ba. To riba za ta shiga cikin su ko ba za ta shiga ba? To wannan ana koma ne zuwa ga asalin me yasa aka haramta riba a cikin abin da ya shafi alkama da dabino da sha'ir da gishiri. Sannan kuma ba mu yi maganar nairori da muke mu'amala da su ba, da naira, da American dollar, da sterling pound, da sefa, da waye-waye da muke amfani da su na kuɗi a yau, ba mu shigar da su ba. Riba tana shiga cikin su ko ba ta shiga? To sai mu kalli me yasa aka haramta riba a cikin zinari da azurfa. Idan mun samu mun gano illar da ta sa aka haramta riba a can, sai muka samu irin wannan illar a cikin naira da America, da dala ta America, da sterling pound na Ingila, da sefa da wane ne, to sai mu shigar da riba a cikin su irin yadda muka shigar cikin zinari da azurfa. Idan muka gano illar da ta sa aka haramta riba a cikin abin da ya shafi alkama da dabino da gishiri da sha'ir, sai kuma ga akwai irin wannan illar a cikin wake da gyada da gero da dawa da masara da shinkafa, to sai mu shigar da riba a cikin waɗannan irin yadda suke a cikin waɗancan. Ina fatan kun fahimta. To yadda abin yake kenan. To sai malamai suka kalli abin menene da yasa, me yasa aka sa, me yasa aka haramta riba a cikin abin da ya shafi az-zahab wal fidda. Waɗansu suka ce kaunuhuma jawharaini nafisaini huma samanul ashiya'i fil ghalib. Wannan yare ne na malaman fiqh. Kaunuhuma jawharaini nafisaini huma samanul ashiya'i fil ghalib. Kasancewar zinari da azurfa wani sinadari ne wanda yake da kima da daraja, Kuma galibi a gogayya ta cinikayya a duniya da shi ake yi, an mayar da shi ya zama farashi na sayan waɗansu al'amura. To idan wannan ita ce illa da ta sa aka sa riba a cikinsa, to sai mu ga irin wannan illar akwai ta a cikin dala, akwai ta a cikin saifa, akwai ta a cikin naira. In akwai ta a ciki to akwai riba kenan a cikin waɗannan nau'ikan kuɗi. In babu a ciki to babu. Ina fata an fahimta. A da idan ka bayar da zinari da azurfa sai a baka fuloti, sai a baka kayan abinci, sai a baka wani abu da kake buƙata, da shi ake musaya. A yanzu idan ka ba da dala, idan ka ba da saifa, idan ka ba da sterling pound, za a baka gida, za a baka mota, za a baka kayan abinci, ko ba za a baka ba? Shikenan, abin da ke cikin can ya tabbata a cikin nan. Da haka yadda riba take shiga cikin can kuma za ta shiga cikin nan gudu. Ina fata an fahimta. Wato as-samaniya, idan muka ce kaunuhuma samanan kadai, yadda waɗansu malamai suka ce kenan, ai kasancewar da su ake farashi, da su ake sayan wani abu, to wannan shine illar da riba ta shiga cikin. To haka nan ma ma'ana kenan, in kun fahimci wannan bayanin, sai ya zanto yadda ba shi halatta in baka gram 20 na azurfa ka bani gram 25, ko in baka gram 30 na zinariya ka bani 35 naka, to haka ba shi halatta in baka naira 100 wararru ka bani naira 95 daban-daban. Dole in baka 100 kai ma ka bani 100, in baka 200 kai ma ka bani 200. Daga lokacin da na baka 100 ka bani 95, ko na baka 100 ka bani 105 ko 110, to wannan abin da muka yi ya zama riba kenan. Dan ga ka'ida ga dukkan abin da yake jinsi ɗaya ne ko nau'i ɗaya ne, ba shi halatta mu yi musayarsa sai in ya zanto mun cika sharuɗa guda biyu, ya zanto mislan bi mislin, ya zanto gome yadan bi yadin. Adadin abin da na baka shine adadin abin da ka bani, kuma ga hannun karɓa ga hannun bayarwa, a nan take muka yi musayar ba tare da an samu jinkiri ba. Ina fatan kun fahimci wannan. To wannan shine inda ribal fadl take shiga. Da zaran mun fifita to shikenan. To tunda haka ne, idan na zo da shinkafa ta America buhu ɗaya mai kwano 20, sai in ce kai kuma ka bani shinkafa taka sanan ta Najeriya, ko yar Bakalori a ƙasar Sokoto, ko kuma yar ƙasar Kura a Kano, ko yar ƙasar ina ce, ko duk inda ake noma shinkafa, kai tunda taka ta gida ce, ga wannan kwano 20, kawo taka kwano 30, dan ta waɗin da na zo ita ta waje ta fi taka ɗin kima. Idan muka yi haka riba ta shiga. Dole ko daga ina aka kawo shinkafa a duniya, in za a yi musayar shinkafa a duk inda take, ya zanto daidai wa daida, mislan bi mislin, ya zanto gome yadan bi yadin. Kwano 30 na baka, kai ma kwano 30 ka bani. Kwano 40 na baka, kai ma kwano 40 ka bani. Idan na baka 30 ka bani 40, ko na baka 30 ka bani 35, to shikenan mun yi riba kenan. Da mun yi haka shikenan ribar fadl ta ce. Kai haƙuri mana, ai muna zuwa a hankali, muna tafiya a hankali. Kuna fahimtar wannan da kyau da kyau? To wannan shine inda ribar fadl take shiga. To amma idan da a ce zinari ne zan baka kai ka bani azurfa, kaga zinari daban azurfa daban, to zan iya cewa ga gram 20 na zinariya ka bani azurfa gram 30 ko 50 ko 60 ko ma 100, gwargwadon yadda muka yarjejeniya. Wannan babu wani haramci a ciki. Amma shi kuma ya zanto yadan biye ba lalle ba ne ya zama mislan bi mislin. Kalmar mislan bi mislin ta rushe tunda wannan zinari ne wannan azurfa ne. To amma kalmar yadan biyadin tana nan har yanzu, tana nan gidan zaman. Ina fata an fahimta. Haka kuma idan na zo zan baka naira, zaka bani riyal na Saudiya. Ba da za in ce ga naira 100 na Najeriya ka bani riyal 100 na Saudiya, ko ga naira 100 na Najeriya ka bani dala 100 ta Amerika. Ba zai yiwu ba, tunda jinsin su daban-daban. Wannan ka iya cewa ga dala 100 yar Amurka in baka naira 10, naira 100 kaza, naira 1000 kaza ko naira kaza, gwargwadon yadda canjin ta ya kama a kasuwar musayar kuɗi. Wannan ya halatta. Wannan dole za a iya samun fifiko a tsakani saboda jinsin ya zama daban-daban. Ina fata an fahimta. Haka in zaka sayar da shinkafa da dawa, ga buhun shinkafa guda ka ba da dawa guda biyu, wannan ya halatta, don shinkafa ba dawa bace, dawa ba shinkafa bace. Ga buhun alkama guda domin ka bani na masara guda biyu ko ɗaya da rabi, wannan ya halatta, domin alkama daban kuma wato ainihin masara daban. Ina fata an fahimta. Amma idan masara da masara ce, ko shinkafa da shinkafa ce, ko alkama da alkama ce, dole zanto mislan bi mislan kuma yadan biyu. Wato kenan kaga illar da ta sa aka sanya riba a cikin abin da ya shafi Dinari da azurfa mun ce kaunuhuma jawharain nafisaini huma saman al-ashiya'i fil ghalib, ko kuma as-samaniyya bi kulli ikhtisar, as-samaniyya kasancewar su da su ake sayan wani abu. To sai mu dawo, me yasa aka sanya riba aka haramta riba a cikin abin da ya shafi nau'ikan kayan abincin nan guda huɗu, da alkama da ash-sha'ir da kuma dabino da kuma gishiri? To wannan sai waɗansu malamai suka ce abin da illar da ta sa aka sanya riba a ciki al-iqtiyat wal iddikhar. Al-iqtiyat wal iddikhar. Al-iqtiyat kasance wasu kayan abinci, al-iddikhar kasance wasu ana iya taskance su a cikin. Wannan ba ya zama abu guda biyu ba kenan. Haka Imam Malik ibn Anas ya faɗa. To tunda wannan ita ce illa, to sai muga dukkan abin da yake zai zama qut ne, zai zama muddakar ne, shi ma sai mu shigar da riba a ciki, ba sai wannan guda hudun ba. Idan muka kalli da dawa da gero da masara da shinkafa da wake da gyada, akwai al-iqtiyat a cikin su, kuma akwai mai al-iddikhar. Da haka su ma riba za ta shiga. In zan sayar da gyada da gyada, dole ya zanto mislan bi mislan yadan bi yadin. Idan zan sayar da dawa da dawa, dole zanto yadan bi yadin ko mislan bi mislan. Gero da gero haka, ko da geron garin ku ya sa bamban da na garin mu, ko da dawar garin ku ta fi ta garin mu inganci, dole mu sayar mislan bi mislan kuma yadan bi yadin. Waɗansu suka ce kuma a al'illa ba al-iktiyatu da al-iddikhar ba, al'illa shine at-ta'am, kasancewar kowanne abinci ne. To wannan wanda suka ɗauki illa kasancewar ta abinci, to babu riba a wurin sai da faɗi da yawa. Amma babu riba a wurin Imam Malik ya fi zama tsakatsakiya, bai zama tsukakke ba, ba a buɗe su kuma kowa da kowa ya shiga ciki. Domin idan ka ce ai at-ta'am kasancewar su abinci ne shi yasa riba ta shiga ciki, to sai ya zanto har dangin ruwa ma ba shi halatta a sayar da shi daidai wa daidai. Ma'ana idan na baka kwalbar ruwa guda ɗaya, zaka bani kwalbar Coca Cola guda ɗaya, wato ya zanto kimar su ɗaya kenan, dan kowanne ta'am ne. Me yasa ruwa ya zama ta'am? Falamma fasala Talut bil junud qala inna Allaha mubtaliikum bi nahar faman shariba minhu falaysa minni wa man lam yat'amhu. Ashe alma'u at-ta'am. Kaga idan mun ce illa ita ce kasance wasu at-ta'am, to wato har riba kenan za ta shiga cikin sa. Kaga wannan kuma rigima ta shiga ciki. Ina fata an fahimta. Gaskiya gara mu ɗauki wancan al'illa shine al-iqtiyatu wal iddikhar. Ni dai na fi natsuwa da shi, ban sani ba ko kuma za ku ɗauki na biyun ku. To a taƙaice dai yayan uwa, wato a nan gurin sai mu gane cewa ga asalin ababen da aka sanya riba a ciki, ga kuma asalin ababen da aka za abin da aka kalla na ma'anoni a cikin su. Duk abin da aka ga wannan ma'anar ta shiga ciki shikenan. Bayani da zan yi muku takaitacce na ƙarshe shine sai ku fahimta cewa kasuwanci riba tana shiga cikinsa da yawa. To amma za mu iya tsayawa mu fahimci menene nau'ikan kasuwanci guda nawa, ma'ana hulɗar da za mu yi ta saye da sayarwa sifofinta nawa. Akwai kasuwancin da ake kira albai'ul mutlaq. Bai'ul mutlaq shine in baka kuɗi ka bani haja. Wannan shi yafi yawa a harkar kasuwa. Ga naira bani atamfa, ga naira bani buhun gero, bani shinkafa, bani dawa, bani masara, a ba da kuɗi kai kuma ka ba da mai haja. Wannan shi yafi yawa. To a nan gurin ba a cewa lallai daidai kuɗin da na baka daidai abin da zaka bani, yadda farashin hajar ya kama a kasuwa haka za a yi. A nan gurin ribal fadl ba ta shiga. Ina fata an fahimta. Sai dai riba nasi'a ke. Na biyu abin da kira bai'ul muqayada. Bai'ul muqayada shine in baka haja ka bani haja. Ga plot dina a Damboa Road, kai ka bani naka a Bama Road. To wannan dole ya zanto wato haja da haja ke. Ga buhun gero ba ni buhun gero, ga buhun shinkafa ba ni buhun shinkafa, ga mota ba ni mota. To wannan akwai lokacin da ribar fadl za ta shiga ciki in ya zama cikin kayan abinci wanda muka yi musayar. Akwai kuma lokacin da ribar fadl ba za ta shiga ba in ba kayan abinci ba ne ba. Dai idan na ce ga motar ka bani tawa kuma muka yarce da juna, tawan ta fita ka ko takan ta fitawa, ai ba wanda zai ce riba ta shiga ciki tunda mota ba kayan abinci bace ba. Ina fata an fahimta. Amma idan gero da gero ne, shinkafa da shinkafa ce, dawa da dawa ce, kaga nan gurin dole ribar fadl za ta shiga ciki. Nan za mu harari illar da ta sa aka haramta riba a can gurin. Ina fatan kun fahimta. Wannan dai a taƙaice ana kiransa da suna bai'ul muqayyada, in baka haja ka bani haja. Daga nan gurin sai bai'us sarf. Bai'us sarf in baka kuɗi ka bani kuɗi, in baka dala domin ka bani nairori, in baka nairori domin ka bani wato riyal na Saudiya. Wannan bai'us sarf kenan. Ko in baka haɗaɗɗiyar 500 domin ka bani walariyar 500, in baka haɗaɗɗiyar ₦100 domin ka bani walariyar ₦100. Ina fata an fahimta. To.
Wannan shine bai usar. Bai usar idan ya zanto jinsin abin da na baka shine jinsin abin da zaka bani, to dole ya zanto ya zama mislan bi mislan kuma yadan bi yadin. Amma idan jinsin abin da na baka daban, kai kuma wanda ka bani daban, to ba dole ba ne ya zanto mislan bi mislan, amma dole ya zanto ya zan baka naira 100 din ne yanzu domin kai kuma ka bani wararriyar naira 100. Zan baka dala 100 ne yanzu ta America, kai kuma domin ka bani naira Najeriya naira 13,000 ko 14,000 ko 15,000 gwargwadon yadda canjin ta ya kama a kasuwa. A yanzu in baka, kai kuma ka ɗauko ka bani. Domin abin da ake nufi da yadan biyadin, ina son ku fahimci wannan, saboda wajen fahimtarsa an sha bamban tsakanin malikiya da jumhur. Su malikiya suna ganin yadan biyadin zai yiwu ne lokacin da nace Malam Sa'idu ga wannan ya karɓa da wannan hannun kuma ya miƙo min, ni kuma na karɓa da wancan hannun. Ma'ana da zan zo in ce Malam Sa'idu yana buƙatar naira canjin naira 500, sai na haka na ɗauko 500 na bashi, sai ce to, sai ya karɓi 500 sai ya sa a cikin wannan aljihun, sai kuma ya haka zai ɗauko a nan gurin don ya kirgo ya bani, to an yi riba. Wannan jinkirin da aka samu, wato ya ɗan ji daɗin wata 500 a aljihun shi kuma ba tashi bace. To da haka riba ta shiga ciki. Kaga wannan ai an zafafa da yawa, ina ga akwai kunci da yawa a wannan, waye zai fita lafiya a wannan? To kaga a malikiyanta haka ne. Amma a jumhuru kawai abin da suke nufi da yadan biyadin an yatimma taqabudu fi majlisil bai'i, ya zanto musayar an yi ta a majalisin cinikayya. Gashi na baka, muna nan ba mu rabu ba, kai kuma ka kirgo ka bani ba tare da mun rabu ba. Amma kar in baka ka sa aljihu ka shiga gida ka fito sannan ka kirgo ka bani, riba ta shiga ciki. Ina fata an fahimta. Tunda manzo Allah ce albayyani bil khiyari ma lam yatafarraqa, fa in sadaqa wa bayyana burika lahumma fi bai'ihima, wa in khatama wa kaza wa kaza muhikat barakatu bai'ihima. Wato sai manzo Allah ya nuna in dai ana tare da juna to har yanzu wato ba a samu tafarruq ba kenan. Kuma Abdullah bin Umar marwaitin hadisin, idan ya je wurin ka ya sai wata haja a kasuwa, yana da ya ruwaito wannan hadisin da yake nuna in dai muna nan ba mu rabu da juna ba, kai ka iya cewa ka fasa, ni in ce na fasa. To idan ya sai haja a wurinka yana jin tsoron kar ka ce ka fasa, sai ya dan fito daga rumfar ya taku biyu ko uku sai ya koma. Wai hikimarsa a nan gurin baka da daman ka ce ka fasa, tunda an ce albayyani bil khiyari malam, an ce kuna da zabi ne matuƙar ba ku rabu ba. To da ya fita ya taki uku ya dawo, ai kun rabu. Da haka ya riga ya ƙwace maka da abin da ake kira khiyarul majlis, baka da khiyarul majlis. Wato duk abin da wannan ke nuna mana ya ƴan uwa, wai me yasa duk ake yin waɗannan maganganun? Dan a tabbatar wani bai cuci wani ba, wani bai zalunci wani ba. Wace doka ce yau a ban kasa ta tsara irin wannan tsarin? Babu ita, in ba dokar Allah ba, dokar manzon Allah ba. Babu wata doka a ban kasa da ta tsara waɗannan hanyoyi na mu'amala, kar wane cutuwa ne, kar wancan cutuwa ne, lalle a lura da kaza kafin a yi kaza, bisa ga ka'idar la tuzlimuna wa la tuzlamun, la darara wa la dirar. Haka musulunci ke tafiya. To amma inda musulunci ya samu kansa cikin wani yanayi shine wanda suke dangantuwa zuwa gare shi kansu sun jahilce shi, ballantana kuma abokanan adawa da shi. Ma'ana sun kasa wajen karatunsa da fahimtarsa, ballantana su isar da dokokinsa a bayani yadda za a fahimta a gane ingancinsa akan sauran addinai. Domin abin da Allah ya faɗa ya tabbata li yuzhirahu ala dini kullihi walau kana al mushrikun, a bayyana shi yadda za a gane shi ta hanyar dokokinsa. Da haka dole sai mun tashi karatu haika. Allah sai mun tashi karatu tuturu. Kuma wajen karatu ba a garaje, a hankali ake bi. Kuma wajen karatu ba a cewa an kare. Idan mutum ya je ya yi takardar shaida, ka je jami'a ka yi digiri 1 ko ka yi digiri 2 ko PhD ka yi, idan ka ɗauka ka kammala karatu, to daga lokacin ka ɗauki raunin jahilci ka ratayawa kanka. Kullum kana cikin bincike. Alal akalli kullum ka karanta shafi 20, shafi 30 na wani abin da da je ba karanta ba. Ka karanta ka ɗan kenan shafi 20, shafi 30 kullum. Ko da wani yare ne, da turanci za ka karanta shi, da Hausa za ka karanta shi, da larabci ne, littafin fiqh ne, littafin balaga ne, littafin sarfu ne, littafin nahu ne, ko ma menene, ya zanto dai ka karanta shafi 20 a kullum mafi karanci. To sai ka sha bamban da sauran. Amma idan ya zanto ba haka, kai ma kana nan gurin ka je ka gama haya Islamic, ka zo ka zauna kana malamin islamiyya, ko an baka limancin juma'a a garin ku, ko ka je ka gama diploma ka dawo shikenan ka zama limamin juma'a, ka yi alkyabba da wani katon kandiri ka riƙe a hannu, shikenan. Wallahi sai ka mutu kana jahili baka sani ba, jama'a ba su gane ba, kai ma kanka baka gane ba. Amma dole sai kana bincike. Idan kana bincike shine sai a jinjina ka, kuma sai a ji ka kana bincike. Amma da an jinjina ka an ji baka da nauyi, shikenan, ma'ana an gane baka bincike kenan.
Duk abin da kai na cika ido sai ya zanto ba za a ga ba ka da wani nauyi. Allah ganar da mu. Ubangiji ta'ala ce ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa zaru ma baqiya minar riba in kuntum mu'minin. Ya waɗanda suka yi imani ittaqullaha, ku tsare dokokin Allah, wa zaru ma baqiya minar riba, ku rabu da abin da ya ragowa na riba, in kuntum mu'minin, in har kun kasance mu'minai. Fa in lam taf'alu, in ko ba ku daina ba, fa'zanu bi harbin min Allah wa rasuli, to ku shirya fada tsakaninku da Allah, tsakaninku da manzon Allah. Wato duk cikin laifuka ba laifin da aka ce mai shi ya shirya fada da Allah sai mu'amala da riba da kuma abin da ya shafi fada da waliyan Allah. Duk waɗanda suka tabbata a matsayin waliyan Allah ne, salihan bayi ne, sai mutum yake adawa da su, to Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake adawa da shi kenan. Dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana cikin hadisi, hadisin kuma kudusi ne, Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce man adali waliyan faqad azantuhu bil harb. Dukkan mutumin da ya adawa da wani waliyina to ya tabbatar na shelanta masa yaki da fada sai ya shirya. To sai kuma nan gurin da ya ce fa in lam taf'alu fa'zanu bi harbin min Allah wa rasuli, a wata qira'a fa in lam taf'alu fa'azinu bi harbin min Allah wa rasuli wa in tubtum falakum ru'usu amwalikum, in kuntu ba asalin dukiyoyinku da kuka bayar na rance din sun zama naku, la tazlimuna wa la tuzlamun, ba za ku zalunta ba kuma ba a yadda a zalunce ku ba. Wannan shine ka'ida kenan. Dan haka abin da yasa kuke ganin kuɗaɗen mu ba sa yin albarka, riba ta yi yawa a cikin harkokin gwamnati. Akwai riba. In gwamnati za ta bayar da rance ga ma'aikata sai ta sa riba a ciki, a baka rancen keke, a baka rancen sayan mashin, a baka rancen gida, duk sai an sanya riba a ciki, ba yadda ya kamata ba. Haka cikin harkokin banki, yan kasuwa suna mu'amala da banki, bankuna kuma dama riba ta jahiliya din ita ce ma a banki. Adhafan mudha'afa da allati la ta'kulu riba adhafan mudha'afa. Shi yasa sai banki ya tara kuɗi, ya tara kuɗi, ya tara kuɗi, kuma sai ka an ce banki ya karye, sai ka rasa me yasa ya karye. Ya kamata da kwata-kwata ya daina talauci a duniya wannan banki, to amma sai ka ga ya karye saboda riba din. Ubangiji ta'ala ya riga ya ɗebe albarkar da take ciki. Yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqat wallahu la yuhibbu kulla kafarin alim. Ko mutum shi ma zai iya ta'amuli da banki, ya samu kuɗi, ya samu kuɗi, ya samu kuɗi, kuma sai daga baya sai ga kuɗin ka rasa me ya kulla da su, shi ma ya rasa me ya kulla. Barin sa aiki ke da wuya, shekara ɗaya ko shekara biyu sai ga mutum ya shiga ta. To ba komai ba ne ba, dan saboda lalle a cikin harkar riba za ka ga kuɗi da yawa ma dudu a yi ta kirgi har a gaji sun karewa, amma kuma Ubangiji ta Allah ya zare musu albarka ta yadda suka zo da yawa haka suke tafiya kuma da yawa. Yadda aka buɗe ma ka samu, to kuma sai a buɗe ma hanyoyin kashe su, sannan kuma sakamakon yana can yana jiran mutum ranar tashin kiyama. Da haka abun kunya ne ƙwarai da gaske a ce mu musulman Najeriya ba mu da banki na musulunci. Na taɓa faɗa muku cewa akwai wata takarda da na samu a intanet, babu wata ƙasa a duniya da babu bankin musulunci sai Najeriya. Daidai nan Nijar akwai bankin musulunci, banki na musulunci akwai, amma nan gurin wai bankin musulunci ya gagara, tare da cewa manya-manyan bankunan da ke nan ƙasar akwai waɗanda suke 100% hannun jarin da ke ciki na musulmi ne. Akwai wanda zaka samu 60, 70, 80 cikin 100 na musulmi ne. A yau idan suka riga suka ce sun juya su sun zama bankunan musulunci, sai a ce musu dan me? Kaddara ma suna jin tsoron kar a yi musu wata makida ta fuskar tattalin arzikin ƙasa. A'a, su ƙyale su da sunan su, wane banki, wane banki, wane banki, amma mu'amalar da ke ciki an tsara ta yadda ta dace da musulunci, sai zama laifi. Tun lokacin General Babangida aka ba da daman cewa duk wanda yake so ya buɗe bankin musulunci ga ka'idoji da zai cika, ga kaza ga kaza, amma mutanen mu ba sa so. Saboda haka kowa yana son ya zai, idan mai kuɗi ne baya son ya juya kuɗin sa yadda Allah zai sanya albarka, ko ta hanyar kiwo ko ta hanyar noma. So yake samu miliyan 5 sai je ya buɗe deposit account ko menene ya je sa a banki, shikenan a rinka bashi riba. Ya riga ya san me zai, wannan yake ci, wannan yake sha, sai dai kawai yayi wata dabara ya zo yayi wani dan ofishi a ga kamar kasuwanci ke ko business, ba wani business da yake. Idan ko mai kuɗi ne da yawa wanda yana da daloli, sai ɗauka kai bankuna ko na Amerika ko na Ingila ko na Faransa. Duk bayan kwana biyu idan ya tafiya, shi kuma sai je ɗauko ribar da ke can gurin adala, da ya zo ya dake su sun zama nairori, sai ga kuɗi shim, shi ma shi kenan. To wannan abin da yake haifarwa a ƙasa, karayar tattalin arzikin ƙasa, sai a sami inflation, wato at-tadakhum, ga tsabar kuɗi da yawa a hannun mutane amma ba su da daraja. Wannan kuɗin da mutum ya kai ko miliyan 5 ko miliyan 6 ko miliyan nawa ne ya kai su banki, idan ya zo zai noma da su, idan ya zo zai kiwo da su, zai noma da rabin su ko kiwo da rabin su, ba za a samu ƙaruwar abinci ba, ba za a samu ƙaruwar nama da madara a cikin ƙasa ba, ba za a samu, za a samu abubuwa da yawa, kuma za a samu waɗansu mutane su samu aikin yi. Ko mutum gidan biredi ya buɗe a garin su, alal aƙalli mutum 20, 50, 30 za su ci abinci ƙarƙashin sa.
Dan Allah ba ya rage rara na masu zaman kashe wando da ake da su ba. To amma mutanen ba sa haka, sai wannan ya kulle kuɗin sai ya kai banki, sai wannan ya kulle kuɗin sai ya kai banki, shikenan sai zanto da riba ake ci, da riba ake sha. To ta za a samu albarka? Ba za a samu albarka. America da tafi kowa riban, gashi nan manya-manyan kamfanoni da shekara 20 30 an san su, bana sun kare. Daga 11 September zuwa yanzu kamfanoni ne suka faɗi suka karye rugurgu babu su. Tare da cewa magana ce ake ta dala ba magana ta naira ba, yayi wanda in ka fita daga Najeriya ba ta zama kuɗi ba, dala ake magana, amma miliyoyi ko biliyoyi masu wannan hannun jarin yanzu sun karye saboda ka'idar yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqat wallahu la yuhibbu kulla kafarin alim. Ba yanda za Allah sa albarka cikin abin da ya haramta. Da haka in kunne ya ji sai jiki ya tsira. Allah ta
إن كان ذو عسرة فنظرة إلى ميسرة، وأن تصدقوا خير لكم إن كنتم تعلمون. واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
Ubangiji ce wa in kana zu usratin, idan wanda ka baiwa bashi ya kasance ma'abucin kunci ne, ba da kuɗin da zai biya, fa naziratun ila maisara, to sai a yi masa jinkiri zuwa lokacin da zai samu sauƙi. Matukar yana cikin kunci, kar ka matsanta masa cewa to tunda dai na ɗauke ribar na ce ka bani 1000 a madadin 1200, to dole ka bani kuɗi na yau. Allah ce zai iya wa mai kunci ne. Wa in kana zu usratin, kana a nan tamma ba na kisa ba ce ba, ma'ana taktafi bi marfu'i hakina, a bi ma'ana wa in wujida zu usratin fa nazratun ila maisara, idan an sami ma'abucin kunci ba da kuɗin biya, to sai a yi masa jinkiri ila maisara zuwa wani lokaci na nan gaba da zai samu saukin al'amura. An gane ko? Wa an tasaddaqu, inda za ku yi sadaka ma ku ce kun yafewa dukkan mutumin da kuke bi bashi, matuƙar baya da halin biya, matuƙar yana cikin kunci, inda za ku ce kun yafe masa, khairul lakum, to hakan shine yafi alkhairi a gare ku, in kuntum ta'lamun, in har kun kasance kuna da masaniya cewa Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana riɓanya mutum lada idan ya yafe wa mutumin da yake cikin kunci. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari da wanda aka karbo daga Huzaifa ibn al-Yaman, Allah shi kare da a gare shi. Manzon Allah ce talaqqatil mala'ikatu ruha rajulin mimman kana qablakum. Ubangiji ta Allah ya turo mala'ikun da ke karɓar rai don su karɓi rayuwar wani mutum cikin wanda suke kafin ku. Faqalu, sai suka ce da shi, a amilta min alkhairi shay'an, a rayuwarka ka aikata wani aikin alkhairi da zaka iya tunowa? Qala, sai ce kuntu amuru fityani, na kasance ina umartan yarana sakatarorina an yanzuru wa yatajawazu an al-musiri, wato dukkan mutumin da yake cikin kunci wanda ya kasa biyan bashi, ga rajista, wane ya ɗauki kuɗi kaza bai biya ba, wane an bashi kaya kaza katan kaza bai biya ba, a duk ƙarshen shekara sai ce a nemo irin wannan, wanda yake da halin zai biya ya biya, wanda baya da hali zai biya rabi, ba zai iya biya rabi ba a ce ya kawo rabin an yafe masa rabi, wanda baya da komai sai in ce ya je na yafe masa. Yace wannan shine aikin alkhairin da nake a rayuwata. Kala, manzon Allah ya ce, sai Allah madaukakin sarki ya ce, mala'iku suka ce da shi fatajawazu anhu, shikenan an riga an yafe masa zanubansa, yadda ya yafewa bayan Allah shi ma an yafe masa. Kaga wa in kana zu usratin fa nazratun ila maisara wa an tasaddaqu khairul lakum in kuntum ta'lamun. Ya tabbata cikin wani hadisin da Imam al-Hakim an-Naisaburi ya ruwaito, manzon Allah ce man anzara mu'siran falahu bi kulli yawmin sadaqa qabla an yahilla ad-dayn ko an yahulla ad-dayn, fa idha halla ad-dayn fa anzarahu ba'da dhalika falahu bi kulli yawmin mithluhu sadaqa. Dukkan mutumin da yayi jinkiri ga mutumin da ya ɗauki bashi baya da ikon biya, sai kai masa jinkiri, da ka ce sati ɗaya yanzu ya kasa biya, sai ka ƙara masa wata ɗaya, sai ka ƙara masa wata biyu, kowane yini ɗaya da ka ƙara masa ɗin nan ana baka ladan kamar wata sadaka ce ka gabatar da hannunka. Kowane yini ɗaya ka masa jinkiri har zuwa lokacin da zai biya ka. To wannan shine ka'idar da aka haramta riba a cikin harkar bashi, saboda shi bashi an gina shi ne don taimako. To sai ya kasance a tsari na tattalin arziki na duniya wanda Yahudawa suka tsara mana, wanda kuma galibinsa a kansa ne bankunan mu suke tafiya a yau, sai ya kasance babu tausayi, ba rahama, ba jin kai.
Ba ruwansu da cewa ka karye, dole sai ka biya. Dama ba za a baka haka kawai kuɗin ba sai bayan an samu wani abu na tabbas a ƙasa. Wace gona gare ka, wani plot gare ka, ina takardun gidan, ina takardun plotai, ina wane da sauransu, har kafin a baka wannan. Sannan kuma an zo an ɗora maka riba mai tarin yawa, sannan kuma in ka mutu ma kuma ba a yafe ba, kuma ana bin ka. To kaga a tsarin musulunci, wa in kana zu usratin fa nazratun ila maisara wa an tasaddaqu khairul lakum in kuntum ta'lamun. Manzo Allah ce kowanne yini ɗaya da mutum ya yawa mutum jinkiri yana da lada akai kamar ya bayar da sadaka ke. Allah ce wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Wattaqu yawman, ku tsoraci wani yini, turja'una fihi ila Allah, da za a mayar da ku zuwa ga Allah a cikin sa, thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, sannan kuma kowace rai a cika mata abin da ta aiwatar na aiki, kyakkyawa ko kishiyarsa, wa hum la yuzlamun, su mutane wato ainihin ba za a zalunce su komai ba. Wannan aya ita ce ƙarshen abin da ya sauka na Alkur'ani mai girma bisa ga zance mafi inganci, domin bayan saukar ta manzon Allah bai kai kwana 10 ba a duniya Allah karɓi rayuwarsa. Da haka amma akwai waɗansu maganganu da za ku ga an ce ƙarshen abin da ya sauka faɗin Allah ta'ala al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam. Wannan ƙarshen abin da ya sauka kenan dangane da bayanin halacci ko haramci. Bayan saukar waccan aya ba wani sabon haram da ya ƙara sauka, an riga an kulle da ita. Akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Amma wannan wato sai ta zanto ita ce ƙarshe, daga ita babu abin da ya sake sauka bayan ta bisa ga zance mafi inganci. Ina fata an fahimta. To abin da wannan ke nunawa, yadda aka fara da tauhidi aka bashi muhimmanci, haka kuma a ƙare da tauhidi, tunda tana magana akan ranar tashin kiyama. Wattaqu yawman, ku tsoraci wani yini, ku kiyaye wani yini, turja'una fihi ila Allah, wanda a cikin su za a maishe ku zuwa ga mahaliccin ku Allah ta'ala, thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Abinda muka faɗa zama daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah shi ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.